Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ɗauke da wani muhimmin saƙo gare ku ‘yan uwa dangane da waɗannan al'amura da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya a dukkanin duniyar musulmi. Al'amura ne muhimmai da ya kamata mu mayar da hankalinmu a kansa. Lokaci ne mai matuƙar haɗari, lokaci ne za mu ce babu wani lokaci da ɗan adam ya riska mai haɗarinsa a wannan zamani. ‘Yan uwa, akwai abubuwa da yawa da za su taso mana, ku yi haƙuri. Na sha maimaita cewa Allah zai tsaga wannan duniya guda biyu, kuma na tabbatar zuwa yanzu kun ga alamun haka, kuma kun ga irin yadda abubuwa suke darewa guda biyu, wani ɓangare na yin wani ɓangare, wani ɓangare na yin wani ɓangare. Al'amura suna ƙara fitowa, duniya tana ƙara ɓarewa biyu. Wannan tsaga fa za ta yo ƙasa a daidai wannan lokaci. Kada wani ya ce ban faɗa masa ba. Babu lokacin da za a yi girgizar imani irin wannan lokacin. Babu lokacin da za a yi rawar imani irin wannan lokacin. Wani lokaci ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari, yana cewa mutum zai waye gari a musulunci amma ya yammata ba musulmi ba, ko kuma ya yammata musulmi ya waye gari ba musulmi ba. Babu lokacin da ake zazzagar imani, ake girgizar ƙasa irin ta imani irin wannan lokaci. ‘Yan uwa, ba mu da wani abu da Allah ya ƙara mu da shi, ya mana ado da shi, ya mana alfarma da shi irin imani. Ba wani abu mai ƙimarsa. To a wannan lokaci, lokacin rawarsa ne, abubuwa za su motso da idan mutane ba su ba a hankali za su rabu da imaninsu. Muna cikin wata gaba, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara. Ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku tsetar da kawunanku da iyalinku daga wutar jahannama wanda mutane da duwatsu su ne makamashinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokaci ne da ake ta bandar imani, al'amarin zai taso nan gaba kaɗan. Dan Allah jama'a, mu koma gurin Allah, mu ta roƙonsa ya tabbatar da imaninmu. Wallahi wannan guguwar za ta iya tafiya da ƙaninka, za ta iya tafiya da mahaifiyar, za ta iya tafiya da ɗanka, za ta iya tafiya da kowaye na, za ma ta iya tafiya da kai kanka. Mu yawaita faɗin wannan addu'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi muhammadan nabiyyan wa rasulan. Mu yawaita maimaita ta, ‘yan uwa, ko da a cikin sallolinmu ne so ɗaya. Mu yawaita maimaita ta: na yadda da Allah shine ubangiji na, na yadda da musulunci shine addini na, na yadda da annabi Muhammadu shine manzona. A riƙa yawan maimaita ta, ‘yan uwa, a maimaita wannan, a maimaita wannan, ‘yan uwa, ai ta yin ta da irin su: rabbana la tuzigh quluba, Allah kar ka kawar da zukatanmu, ba'da iz hadaitana, bayan ka shirye mu, wa hab lana min ladunka rahmatan, kai mana kyauta daga rahama daga gare ka, innaka antal wahhab, kai ne mai rahama, kai ne mai kyauta. Ya Allah, ka tabbatar da mu, ka tabbatar da mu, ka tsare mana imaninmu. Ya Allah, mun bawa annabi Muhammad amanar imanu. Tun a baya ma an kira shi da al'aminu. Yahudawa makiya duk sun danka mai amana, bai ci musu ba. Allah, mun kawo amanar imaninmu ga wannan annabi, ka riƙe mana, kar a karɓe mana, ka tabbatar da mu. Yan uwa, mu ta maimaita: raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi nabiyyina muhammadan wa bi muhammadan nabiyyan wa rasula. Dan Allah mu maimaita wannan, kar mu wasa da ita. Mun zo ne wata gaba, mun zo wata gaba ta kama bakin mu kafin ta zo. Ana neman sauƙi daga masifa ne kafin ta zo. In ta zo ta rufe ka, to lokacin da zaka yi roƙon Allah baka da hankali, baka da nutsuwa, baka da kuma yaƙini. Amma a yanzu ka yi addu'a tun gabanin masifar ta zo, tana nan tafi. Kar a manta, yan uwa, a yaɗa, a kuma gaya wa yan uwa, a kuma gaya wa yan uwa, kar a ɓoye iyaye, a tura wa iyaye, a tura wa 'ya'ya, a tura wa duk wanda za a tura wa. Lalle ana buƙata a yi ta wannan addu'a. Imani ne zai taɓuwa. Ba abinda, ba masifar da za mu tunkara yanzu sai masifar imani. Za a ɓara biyu, sai dai mu yi haƙuri. Za mu ta kallon abubuwa suna zuwa. To da mun zo mun gani, to mu mai da hankalinmu gurin imani. Za mu ga imani ne yake tafiya, za mu ga imani ne yake tafiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka riƙe mana imaninmu.